Bakin nonon ka sha sosai, gaskiya za ta ji zafi. Tunda wata macen sai ta haihu ma, sannan ka ga sai bayan ta haihu ma daga baya yaro yana ɗan jan nono, sannan ka ga kan nono ya fito sosai. To kar kai wannan, ballantana kai garsamemen ƙato kana tsotsan nono sosai, ai za ta ji zafi. To kana ɗan tsotsa haka, kana sha, kana sha, kana sha, kana ɗan matsa shi. To idan kana matsa nan ne shine zaka ɗan rinƙa taɓa baki bakin nonon a hankali. In ka matsa ka ɗan taɓa, wannan ɗan taɓawa ma da kake za ta ɗan rinƙa jin zafi, amma ai ba wani zafi ba ne na a zo mu gani, tunda kawai ɗan shashshafawa kake. Kana ɗan tsotsar nononta, kana ɗan tsotsa, kana ɗan tsotsa. To dama a wannan lokacin kun san in za a yi wa 'yan mata aure ana ɗan jiƙe-jiƙe, ba da wancan, ba da wannan, ba da na ni'ima, ba da na wannan. To take a wannan lokacin dama kuma ba wai sabawa tayi da yin hakan ba, sperm ya riga ya taru. A wannan lokacin za ta ɗan yi, ta ɗan dai fara ɗan kawo dai ruwa haka haka. To tana ɗan fara kawo ruwan nan, sai ka zo ka ɗan ɓalle zanin nata, ka ɗan warware. In ka warware zanin nata ka cire, dama da skirt a ciki da pant ɗinta dai, sai ka cire. To za ta ɗan rinƙa ƙudundunewa tana haka, sai ka ce ki saki cikin jikinki ba wani. To kai kuma a wannan lokacin kar ka sake ka fito da gabanka, saboda idan tana ganin gabanka hankalinta tashi zai dinga yi. Kar ka fito, ka zauna daga kai sai ɗan gajeren wandonka haka, kar ka fito da gabanka a wannan lokacin. To idan kana ɗan shafa ta ɗin kana yin haka, sannan ka gama zare zanin, dama ta ɗan kawo sperm ɗin nan, sai ka zo kar kai mata fingering. Wannan fingering ɗin da za ka mata shi ma za ta ji zafin sa, amma sai ka je ka samu gaban nata ka sha sosai, ka lallashe, ka ɗan tsottsotse tukunna, sai ka zo ka ɗan yi fingering. Lokacin ya ɗan yi laushi, kana ɗan zura hannunka kaɗan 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 kaɗan, za ka ɗan ga yana ɗan buɗewa a hankali a hankali. To a wannan lokacin mazan mu na yanzu sai su dage su ce sai sun fasa yarinya. To gaskiya shi yasa 'yan mata za ka gani suna gudu, suna jin tsoro, hankalinsu yana tashi.